Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa, muna muku barka da yau, barkamu da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka, da fatan an yi sallar Juma'a lafiya. Bukatunmu na zahiri da na baɗini Allah ka biya mana, Allah shi karɓa mana ibadunmu, Allah ka tada mu a tutar Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani ‘yan uwa, kamar kullum yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba da iko domin a fito da wannan sirri domin taimakon magidanta game da maganar ƙanƙancewar gaba. To insha Allahu ‘yan uwa, wannan shine sirri wanda za a yi aiki da shi idan ka yi wancan, wannan ma a ƙara da shi, ɓangaren gyaran gida ne, ɓangaren gyaran iyalinka ne. Saboda wannan al'amari da kuke gani shi ke sanyawa a zauna da mata lafiya, ko da baka da kuɗin cefane ba rigima tsakaninku kai da matarka. ‘Yan uwa, wannan sirri ne na ƙarfin maza. Ƙarfin maza insha Allahu idan baka da ƙarfin sha'awa ko ƙarfin zakari, baka iya biya ma matarka buƙatar ta sau biyar, shida. To insha Allahu ka aikata wannan sirri, insha Allahu har takwas ma za ka iya kaiwa. ‘Yan uwa, wannan sirri yadda ake aikata shi kamar da kuka gani insha Allahu, za ka je ka samo rogo ɗanye ba dafaffe ba. Ɗanyen rogo za ka samo mai tsawo kamar haka. Idan ka samo shi sai ka zo ka wanke shi, duk ƙasar ta fita da duk wani abin da za ka ƙyamata a ciki ya fita. Sai ka samo alƙalami da tawada, sai ka ci gaba da yi mai rubutu kamar yadda kuka gan shi haka mun rubuta. Kamar da kuka gan shi haka mun rubuta, to haka za ka ci gaba da yi mai rubutu. Wannazi'ati gar, wannazi'ati gar, wannazi'ati gar. Ba sai ka ida garƙan ɗin ba, a'a, da ka wannazi'ati gar sai ka tsaya nan. Wannazi'ati gar, babu adadi. Yadda kuka gan shi haka, haka ake so ka cika rogon ko ina da ko ina, ka cike shi da wannan rubutun wannazi'ati gar, wannazi'ati gar, wannazi'ati gar. Idan ka cike shi haka kamar yadda kuka gan shi, to sai ka daddatsa shi, ka yi filla-filla da shi. Idan ka yi filla-filla da shi sai ka shanya shi ya bushe. Sai kuma ka samo idon zakara, gashi nan kuna gani. Idan aka samo shi ma sai a shanya shi ya bushe, sai a haɗa a daka su. Idan ka haɗa ka daka sai ka tankaɗe ya zama garin magani. To insha Allahu sai ka rinƙa haɗa shi da madara. Sai ka rinƙa haɗa shi da madara. To insha Allahu in dai ka yi wannan, to sai ka gagari matarka. Sai an yi zaman lafiya da kai insha Allahu. Idan sau biyar, sau bakwai, takwas take so ka biya mata buƙata, Allah zai baka ƙarfin da za ka biya mata wannan buƙata.
In kuma ka samu damar ƙarawa da saiwar hankufa, ka ƙara, amma da yake ita tana da ɗaci, sai kaɗan kaɗan ita za ka sanya saboda za a sha da madara. To 'yan uwa dai duka duka dai daga nan dai muke taƙaita wannan bayani. Sai wata rana idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum.